لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, muna tare ne a wannan babban tasha mai girma Alwisal, a kuma wannan maudu'i wadda muke tattauna alwala wal bara, wato so da jibanta da taimako da kuma ƙi da masu kyama, wadda duk Allah ta'ala ya bayanin su a cikin Alkur'ani mai girma. Ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa masu girma, kamar yadda kuke tare da mu a wancan zango na zama akan alwala wal bara, wadda a ciki ne muke ta kawo suran zamantakewa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi a cikin birnin Madina, wadda ya zauna da mutane daban-daban, ya zauna da Aus wal Hazraj, wadda ya haɗe su mutanen Madina ne sun zama abu guda, ya kuma haɗe mutanen Makka da mutanen Madina, al-muhajiruna wal ansar, sa'annan kuma gaba ɗayan su ya zo ya dunkule su zama to umma ƙwaya guda. Wannan ita ce umma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi a wancan lokaci. Sa'annan kuma sai aka samu wasu al'ummomi daban-daban, daga ciki Yahudawa, wanda muka yi bayanin su a wancan zango na zama, wanda yau kuma za mu sake bayani akan wasu kuma jama'a wanda su ma suna Madina, suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, su ma kuma 'yan zagon ƙasa ne, su ne munafukai. Ba a yi munafukai a Makka ba. Yahudawa ba su da tasiri a Makka saboda gari ne na mushrikai masu bautan gumaka, amma saboda ƙiyayya ga musulunci da musulmai suna turo ra'ayoyinsu zuwa Makka a lokacin. To sai gashi Annabi sallallahu yanzu yana tare da su Yahudawa, kamar yadda muka yi bayani a wancan zama, irin makirci da ha'inci da rashin mutunci da suka yi a birnin Madina. To waɗanda suka fi su su ne munafukai. Su munafukai su ne waɗanda suke nuna su musulmai ne su a zahiri, amma kuma a batini su kafirai ne. Bi ma'ana sun yi kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kamar da kowa yake yi. Hasali in baka yi sa'a ba ma za ka gansu a masallaci suna sallah, duk da Allah ta'ala ya ce sallan su ta ƙarya ce. Idan sun zo sallah za ka same su suna da kasala. Mutane ne wadda yake suna nan suna can, muzabzabi na bai na zalika la haula wala haula, ba su nan ba su can. So su munafukai sun yi katutu a garin Madina, sun yi ƙarfi su ma. Hasali wasunsu suna cikin sarakan Madina, ganin manzo sun ya dawo, shugabanci ya dawo hannunsa, sai suka ɓoye cikin suturan kafirci suka ce su musulmai ne. To sun yi illa mai yawa ga musulmai, domin ba za su iya illa wa musulunci ba. Abin da ya sa aka samu galaba a kansu haɗin kai. Ka san yaƙi da aka yi na farko a Madina, wadda sanniyan wannan yaƙin shine Abu Sufyan lokacin yana abin nan bai musulunta ba, yana jagorantan ayari na kasuwanci zuwa Sham wadda suna bin ta Madina. Sai aka ji labarin za su wuce. To sai Annabi sun ce a tare su, a ƙwace dukiyansu yadda suka ƙwace dukiyoyinmu a Makka, babu laifi a wannan. To amma bari ka ji mugunta da kiyama da ƙiyayya, suka samu labari suka canza hanya, ba su biyo ta wajen balle a tare ba, amma taran ba, amma sai aka shirya yaƙi. Ba a ma taran ba, ba a kashe ko ɗaya ba, ba kisa aka yi ayi ba, ba a ƙwace ko da ashana ba. Amma kaga irin abin da suka musulmai a Makka, sun Kashe na kashewa, sun gasa na gasawa, sun walakanta, sun tozarta, sun ƙwace dukiya, sun yi duk abin da suke yi na barna. Amma su fa amma kuskure niyya kawai kenan fa aka yi. Suka ce sai sun tarwatsa Madina gaba ki ɗaya. Shine sanadiyan yaƙin Badr. Shine sanadiyan yaƙin Badr. To lokacin da za a zo wannan yaƙin, Annabi sallallahu ya tara sojojinsa 313. Wannan shine mafi bayani mai ƙarfi da malamai na sira suke kawowa. To su kuma kafiran Makka sun shirya mutum 1000 da kayan yaƙi da wannan lokacin, miyagun kayan yaƙi, makamai miyagu. Sun yi shirin in sun zo su tarwatsa Madina gaba ɗaya a kashe musulunci. Allah ta'ala ce laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ce mun ba ku nasara a yaƙin da aka yi na Badr, alhali kuna masu rauni, ba ku da kayan yaƙi isasshe, ba ku da jama'a isasshe, ba ku da shiri isasshe. To amma me yasa na kawo wannan kissan muna magana akan cewa za mu yi bayanin munafukai? To lokacin da aka fito da wannan mutum 313, Abdullahi bin Salul shi munafiki ne, shi ya ingiza sahabbai cewa lallai ba za a iya wannan yaƙin ba, a koma. A cikin mutum 313 nan, afwan, wannan ya faru ne a yaƙin Uhudu ba Badar ba. A cikin mutum 1000 nan na musulmai da 3,000 da suka zo daga Makka, sanda ya mai da mutum 300 saboda munafurci, saboda munafurci. To bai gushe ba da ire-irensu suna ƙulla musulunci zagon ƙasa suna cikin musulmai. Akwai lokacin da aka zo, domin su daman munafukai suna tare da Yahudawa. Lokacin da aka yi yaƙi za a koma garin Madina, sai aka ji yana cewa shi Abdullahi bin Ubay yana cewa Allah ta'ala ya saukar da ayi ya ƙuluna la'in raja'ana ilal madinati la yukhrijanna minhu azallu min al. Idan an koma garin Madina lalle za a fitar da waɗanda suke da rauni akan waɗanda suke da ƙarfi. Ya ƙuluna la'in raja'ana ilal madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Al'a'azzu wadda suke da ɗaukaka, wadda suke da girma, wadda suke da ƙarfi, to za su fitar da ƙasƙantattu, za su fitar da waɗanda ba su da ƙarfi, masu rauni. Walillahi izzatu walirasulihi wal mu'minin walakin al munafiqina la ya'lamun. Allah take ba da ansa a wannan ayan kwaɗe tal. Wannan sura tana cikin suratul munafiquna aya ta 8. Allah ta'ala ke mai da martani. To bari ka ga abin mamaki na wala walbara wadda ya tabbata a sira, wadda ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Buhari ya ruwaito a Asim bin Amr bin Qatada ce anna Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay lamma balagahu ma kana min abihi ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah innahu balagani annaka turidu qatl Abdullahi bin Ubay fi ma balagaka anhu fa in kunta fa'ilan famurni bihi. Kaga imani na walawal bara, na jibanta ga Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan aya da muka karanta na an ce shi Abdullahi bin Ubay shi ne ya ce za a fitar da ƙasƙantattu daga cikin Madina, kuma yana nufin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, don su ne 'yan ƙasa, su ne tana, su ne manya, su ne masu gari, su ne mala'u, su ne masu kuɗi, su ne masu faɗi aji, za su fidda masu rauni. To Shi Abdullahi ɗansa sai je samu Rasulullah ya ce na ji labarin abin da ya zo maka na abin da Abdullahi ɗan Ubay faɗa, wato babansa kenan, kuma na ji da ka ba da umarni a kashe shi, to ni ka ba ni umarni in kawo kansa gaban ka ya Rasulullah. Kai, wayannan sun yi imani. Ka san abin da yasa? Ya ce baya so wani mai sallah a bashi umarni ya kashe uban nasa wanda munafiki ne. Sa'an nan bisa irin abu na son uba ya sa shi ya ɗauki fansa ya kashe wancan, ya zamanto ya kashe musulmi a madadin kafiri. Saboda haka a bashi dama shi ya kashe don kar ya samu ma wani ƙiya ga kowa. Ba sa son su ƙyamaci junansu, suna son danƙon zumunci tsakaninsu, suna son duk masu faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah zamanto abu guda. Baya son wani ya kashe ubansa ya zanto yana kallon sama da mugun kallo. Bari shi da kansa ya fidda kansa, ya fidda kan uban ya kawo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda imani. Aka ce da ya je wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan zance, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa, ya ce bal na taraffaqu bihi bi husni suhbati ma baqiya ma'ana, ma baqiya ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga ɗan tattausaya masu, mu dinga masu mu'amala mai kyau da kuma nuna masu musulunci. Kada mu ce za mu kashe irin su matuƙar suna tare da mu. A wani bayanin ma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kada a ce yana kashe sahabbansa, kar haka din ma kuma ya buɗe kofan kowa ya ga dama sai ya je ya kashe wani ma ya ce shi ai munafiki ne. Kaga hikima ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu a yanzu babu sassautawa, wani ma ba munafikin ba ne an munafukantar da shi, wani ma ba hakan ba ne an kulla mai sharri, wani ma an mai hasada, wani an gan shi da abun duniya ya zamanto abun tsola ido, ana ta zi ana ta dawa, saboda imani ba yi da ƙarfi. To kaji su abin da yake na wala, har iyayensu suna iya kawo kansu gaba kan iyayensu a gaban Rasulullah saboda imaninsu, saboda ba su son ƙiyayya shiga tsakaninsu da ɗan uwansu musulmi. Sun fi son duk abin da za a yi wannan ƴan uwantakan na musulunci ya ɗore. Shi yasa su Yahudawa suka shahara da miyagu, a su a munafukai suka shahara da miyagun ɗabi'u na mene, na haɗa kai da Yahudawa da jibantan Yahudawa, domin suna kama da juna, suna kama da juna, suna kama da masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kama da masu la'antar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kama da juna, dukkan su tafiya iri ɗaya ce. To Abdullahi dan Abdullahi, Allah ya ƙara maka imani, Allah ta'ala ya ƙara maka matsayicin aljanna, Allah ya sa mai koyi da irin wannan soyayya da yake a tsakanin sahabban Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayanai sun zo daban-daban akan wannan abin da ya faru. Na wasu suka ce lokacin da baban Abdullahi ya zo zai wuce, ya fidda takobi. Wannan kuma wato a Ikirma shi ya ambaci wannan da waninsa kuma, wato wasu malamai su masu ambata. Waƙafa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay ala babul Madina wastalla saifahu وجعل الناس يمرون عليه فلما جاء أبوه. Abdullahi dan Abdullahi dan Ubay, shi Abdullahi na farko shine sahabi, shi wancan kuma shine munafiki. Sai ya fidda takobinsa sai a bakin ƙofar Madina ana dawowa, kowa ya zo sai wuce, kowa ya zo da babansa ya zo sai ce tsaya. Baban ya ce kala malaka wai hak, me ya same ka, ka fidda takobi a kaina? Ya ce wallahi wallahi na rantse da Allah ba za ka wuce ba min hahuna hatta ya azan laka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka wuce ba sai annabi ya yi izini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce ka ce shi kaskantacce ne ba za ka wuce a nan ba sai ya yi izini, in ba haka ban fidda kanka. Kaga musulunci kenan. Kuma shi uban ya san ya faɗa, Ya san ya faɗa. Kaga imanin ɗan. Saboda haka mutane ne wadda yake suna da imani. Wannan kuma cikin sharri ne wadda Yahudawa suka ƙulla, wadda suke alaƙa da munafukai. Daman suna jibantan juna, suna jibantan juna, suna taimaka ma juna, suna da ra'ayi mai kama da juna. Daga cikin wato ainihin sharrin munafukai, kaga yanzu mun yi bayanin su suna jibantan juna, suna taimaka ma wato ainihin kafirci akan musulunci, suna muwalatul yahud, suna jibantan Yahudawa, suna taimaka ma Yahudawa. To cikin mummunan ɗabi'unsu, domin Allah ta'ala ya kawo mana bayanansu da yawa, daga cikin irin abin da su suke kullawa na sharri akan musulmai, su wato ainihin munafukai ba sa yadda da manzon Allah sallallahu wajen hukunci, ba sa yadda. Duk lokacin da aka ce za a yi hukunci da Alƙur'ani, Yahudawa ba sa yadda, a munafukai ba sa yadda. Sun fi son a yi na son zuciya, sun fi son a bi wadda ba Allah ne ya saukar ba. Shi ne malamai suka ce rafdu at-tahakum ila shari'a al-islamiyya, ba sa son a yi musulunci, ba sa son a yi shari'a musulunci. Saboda kai hattara, in kana cikin waɗanda ba sa son shari'ar musulunci, to ka tuhumi kanka da kanka in baka faɗa cikin munafukai ba. Domin shari'ar musulunci yana da yawa. Kalmar tauhidin nan yana cikin shari'a, sallah yana cikin shari'a, azumi yana cikin shari'a, zakka yana cikin shari'a, hajji yana cikin shari'a, kyautata ma iyaye yana cikin shari'a, kyautata ma makwabta yana cikin shari'a, kyautata wa jama'a musulmai da ba musulmai duk yana cikin shari'a. Ka tsare haƙƙinka yana cikin jama'a, haƙƙin makwabtanka, haƙƙin musulmai, haƙƙin iyaye, haƙƙin yan uwa, haƙƙin iyalinka, haƙƙin matanka, haƙƙin hanya, haƙƙin itatuwa, haƙƙin dabbobi, duka shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci yana da yawa. Amma sai munafukai da Yahudawa suka ɗauka ai yanke hannu ne shine shari'ar musulunci. Yanke hannu baya bai taka ɗaya bisa duk hudud gabaki ɗaya ba su kai 1 bisa 10 shari'ar musulunci ba. Shari'ar musulunci abinda ake nufi da shi ba yanke hannu ko yanke kafa ba ne ko bulala ba ne, a'a. Shari'ar musulunci shine bin dokokin Allah gaba ɗaya, shine shari'ar musulunci. Kaga to nawa ne yanke hannu a cikinsa? Hannu nawa manzo Allah san ya yanke a zamaninsa? Kisa nawa aka yi wa wa'idda suka yi ko zina ko suka kashe wani a zamanin manzo sallallahu? Babu shi illa kalilan. Saka amma sai a yi ta tsangwamin musulmai da cewa ai sun yi kaza, ai sun yi. To cikin siffofin munafukai tun na Madina har zuwa na yau, ba sa son a ce shari'ar musulunci. An fi son a dinga bin tsari irin na ɗan adam, an fi so a dinga bin tsarin irin na Yahudawa, irin na Nasara, irin na makiya Allah, irin mace fito da tsirara, mace ta yi tsiraici, mace ta shafa hannu da namiji, mace ta rungumi namiji a waje, mace ta yi tsaya ta kunta, a sha giya, a yi caca, shi ake so. A yan uwa masu girma, insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ƙara ginawa akan irin ɗabi'un munafukai wadda muke kamata mu kyamata kuma mu yaƙa. Allah ya sa mu dace, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.